Malam ya ci gaba da cewa min haƙƙin zauji ala zaujatihi, na daga cikin haƙƙin miji akan matarsa, an tahfaza malahu, shine ta tsare masa dukiyarsa, ta tsare masa dukiyarsa. Wa Allah tunfiqa minhu illa bi iznihi, kar ta ɗibi dukiyan mijinta bayar sai da izinin mijin. Abinci ne ya siyo ya kawo ya ajiye a cikin sto, ko kuwa a cefane ne na cikin baƙan leda ya kawo, to kar ta ɗibi wani abu a cikin abin da mijin ya kawo ta bayar ba tare da izinin mijin ba. Malam ya ce wa qad sami'na annabiyya sallallahu alaihi wa sallama, mun ji cewa lallai annabi alaihi salatu wassalam qala, ya yi magana yana bayani akan khairin nisa'i, wato matar da tafi kowace mace alkhairi, tafi kowace mace albarka. Annabi ya yi magana akan ta inda yake cewa daga cikin siffar macen ƙwarai shine wa tahfazuhu fi nafsiha wa malihi, ita ce matar da take kiyayewa da tsare darajar mijinta akan kanta, ba ta fita ta nemi wasu maza a waje, ba ta ta'ammuli da waɗansu maza daga waje, sa'an nan kuma tana tsare masa dukiyarsa. Dukiyarsa ba dukiya sai takardun kuɗi ba ko rararsu, a'a, dukiya idan akwai wani abu na gidan wanda yake na amfani ne na mijin shi ya kawo, to wannan dukiyarsa ce, dole ne ki tsare ya ke uwar gida, ki tsare masa talabijin ɗinsa, ki tsare masa alƙalami na rubutu, ki tsare masa ainihin wato daddumarsa, ayon na guga, tsintsiya ta shara, duk wani abin da kika sani ko menene wanda yake namijin ne ya kawo gidan dan amfanin gidan, dukiyarsa ce, ya zama dole, ya zama wajibi a tsare wannan dukiya. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yahillu limra'atin an tu'tiya mimma li zawjiha shay'an, baya halatta mace ta ɗiba ko ta ɗauki dukiyan mijinta ta bayar da shi kyauta illa bi iznihi, sai da izinin mijin nata. Mace ba za ta bayar da abu kyauta ba sai da izinin mijin. Kaga abinci ne, hatsi, ko a kayan awo ne, ko ƙwaya ne, ko menene, to ba za ta ɗiba ba ta bayar da shi kyauta ba tare da izinin mijin ba. Malam ya ce fa in azina laha bil infaqi, idan mijin ya ba ta dama, ya ba ta izinin ta ba da daga cikin wannan dukiya tasa, fa anfaqat, to ta bayar da wannan ko ta ɗauki wannan dukiya ta mijin ta bayar da umarnin mijin, gaira mufsida, ba mai yin ɓanna ba, ba ta yi almubazzaranci ba, da ta tashi badawa ta ba da daidai hankali da zai iya ɗauka, daidai ruwa daidai ƙurji, ba ta wuce gona da iri ba, ta banzatar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan irin wannan. A ƙarƙashin haka ne malam ya ce to idan ta yi haka fahuma ma'ajurani, su biyun za su samu lada da mijin da matar. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce domin annabi yana cewa a cikin wani hadisi wanda yake ingantaccen hadisi ne shi ma, wanda wannan hadisi yana cikin Bukhari da ainihin wato Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza anfaqatil mar'atu min ta'ami baitiha, idan mace ta ɗibi abincin gidan mijinta ta bayar, ghaira mufsidatin, ba mai yin ɓanna ba, ta ba da daidai wa daidai gwargwadon buƙata. Annabi ya ce kana laha ajru ha, tana da lada ita wannan mata, bima anfaqat, saboda abin da ta bayar, ta ciyar daga dukiya ko daga abincin gidan mijinta. Sai annabi ya ce wali zaujiha, shi ma mijin yana da lada bima kasaba, saboda nemo wanda ya je ya yi shi ya gumi ya wahala ya kawo gidan, to yana da lada, ita ma tana da lada. Saboda haka wa masu albarka, lalle mu kula da wannan janibi na abin da ya shafi bayar da dukiya ko abinci daga cikin gidan miji. Za ka samu da yawa mata suna irin wannan, suna da ƙawa wadda take tana cikin buƙata, ko suna da ƙanwa, ko gidansu ma gidan iyayenta suna daga cikin waɗanda suke mabukata ne, sai haka kawai saboda ƙawar ta zo ko uwar ko ƙaninta ko wane ne, sai ta ɗibi abinci sai ta je ta bata ta tafi da shi, saboda kawai ta ganta ita tana cikin wani hali na buƙata, ita kuma ga ta sarkin tausayi, shikenan kawai sai ta kama ta ɗiba. To yana da kyau mata su san irin wannan hukunce-hukunce.